Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Taimako da ƙasar Amurka take ba ƙasashen duniya, shi shugaba Trump ya ce ya tsaida. To yanzu yawancin shugabanninmu, musamman ma na Afirka, sun rikice, sun ce wayo Allah, in babu wannan taimakon ina za su je? Yanzu sai mu zo mu ɗan yi tare baya kaɗan mu gane wani abu da ya faru a cikin ƙasashen AES kuma da yanzu abin da yake tafiya. To idan mun ɗan koma baya kaɗan, lokacin da Ibrahim Traore ya yi juyin mulki a ƙasar shi, da tafiyan shi ta yi tafiya, Faransa ta ce ta cire mushi taimako, kuma daga Amurka su ma suka cire mushi taimako. Har ita ma Mali a wani ɗan lokaci Faransa ita ma ta yi mata haka don rainin wayo. Har ƙasar Sweden, ƙasar da bata kai Mali wani arzikin kirki ba, ta ce ita ma ta cire taimako da take yi ma Mali. Mali ta ce su ma ɗauki ambasadar su su tahiyansu. A Nijar kuma, bayan an yi juyin mulki, sai muka gani nan da nan da abu ya yi zahi tsakanin Nijar da Faransa, wai Faransa ta yi mana barazana, ta ce ta tsaye da taimako, tallafi na arziki da take yi ma Nijar, wani wanda suke badawa daga AFD, Agence France de Développement. Nijar ta ce su masu suka sani, su ma ɗauki ambasadar su su tahiyansu. An kwana biyu sai muka ga Joe Biden daga Amurka ya ce su ma sun tsaye da wani taimako da suke ba Nijar, tunda su tahiyan kundin ƙasansu ba ta tafiya da ƙasa da ba a demokrasiya. Firayim Minista namu na Nijar ya ce musu oho, su suka sani. Sai ya zamanto Mali da Nijar da Burkina suna tafiya ba tare da neman wani tallafi daga kowane ƙasa ba. Suka yi ƙoƙari da arzikin da muke da abokanin hulɗa da muke kasuwanci, muke ɗan kamawa muna tafiya da ƙasashenmu. Yanzu satin nan sai Trump ya zo ya ce ya tsaye da USAID. Menene USAID? USAID shine tallafi wanda ƙasar Amurka take sawa don bunƙasa ƙasashe da yawa a cikin ko'ina na duniya. Fiye da ƙasa 100 USAID suke aiki a cikinta. To, Trump ya ce yanzu zai rufe wannan ofisin. Sai muka ga shugabanni da yawa na Afirka sun rikice. Suna cewa ai akwai program, akwai abubuwa da yawa wanda suna yi da wannan kuɗin da Amurka take basu. Nan shine darasi. Yaushe mu 'yan Afirka zan mu daina tunanin cewa komin abunmu, komin ci gabanmu sai an tallafa mana? Idan kuna tune shekaran jiya cikin bidiyo na Ba Mai Yi Sai Allah da na ce duk wanda yake baka kuɗi a rayuwanka sai ya sa maka kalma a cikin tafiyanka, kuma kai mai amsan kuɗin, in dai ka saba da amsan kuɗi, zuciyanka mutuwa take. Wannan shine matsalan da take faruwa daga duka shugabanni da 'yan siyasan Afirka. Dogara suka yi da cewa ƙasashen waje sai sun tallafa musu sannan za su ci gaba, wani ban har a cikin kwakwalwansu haka ne. Wannan taimako aid et development da Turai suke ba Afirka duka yaudara ne. Kuma a gaggauce misali ɗaya gashi nan: cikin ƙasashenmu na Afirka cike suke da arziki gaba ɗaya. Su wa'annan mutanen sai su zo su sa maka wata yarjejeniya wanda su suke karuwa da ita, su kawo maka kamfanoni nasu su yi aiki a cikin ƙasar ka, ba su biyan tax, ba su biyan komi, su riƙa kwasa arzikinka suna tahiya da shi. Idan suka fita misali da miliyan 100 na arziki daga cikin ƙasar ka, sai su baka miliyan 2, su ce sun taimaka ma. Cikin wannan taimakon da za su ma kuma sai su ce amma ga kamfaninmu nan, ka sai kayayyaki daga wajen shi. Kai kenan ba abun da ƙaru da shi, sai ma ta yi ka ƙara wasu tax a ciki. To shine kuma sai a je a yaɗa cikin duniya a ce ana taimaka ma. Aid et development ba ta taɓa bunƙasa ƙasa ba. Sati da ya wuce General Tumba da ya bayani ya ce babu ƙasar da za ta ci gaba tare da taimako, kuma wannan gaskiya ne haka. Kenan Trump yanzu da ya cire wannan USAID da ya ce zai rufe ta, mu gaskiya dai kam ƙasashen AES dama mun hita ban mu aiki da taimakon wasu ƙasashe in mu amshi kuɗi ko wasu bashi ne na mu'amala ko kuma wasu kasuwanci ko kuma daga cikin gida ake juya kuɗi a samu a bunƙasa arzikin ƙasa. Trump ya tsaye da USAID ko Trump ya bar USAID ta yi, alhamdulillah ƙasashenmu na AES mun yi wata fa da yawa, mun huce wani lokaci wanda muna waiwaye muna jiran a taimaka mana. Da fatan wannan abun zai zama darasi ne ga duka shugabannin Afirka da cewa mu fa bai yiwa mu ta yi ko ina ba zai yi ba abun ƙasa arzikinmu, matasanmu ba za su yi wani abun kirki ba in dai har su shugaban kullum suna jiran a zo a taimaka mana daga wani waje daban ko ma daga wane ne. To da fatan wannan darasin zan mu ƙara diba shi a ƙasashenmu na AES don mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, mu yi hulɗa da ƙasashe na cewa arziki ne, su su kawo arzikinsu su yi kasuwanci da arzikinmu na ƙasa, mu ma muna da arziki, kenan kowa ya ƙaru su da mu. Kuma mun sani da cewa tallafin da ake ba ƙasashen Afirka, shi ɗan ƙasa ɗan Afirka bai taɓa ganin shi ba.
Manya ne, shugabanni da ministoci da sauransu, idan an ba da taimako su kawai suke karuwa da shi. Allah ya kama mana, Allah ya sa wa'annan kullum ana tashi shugabannin Afirka za su ƙara ɗaukan darasi na cewa su yi aiki don ƙasashensu, don mutanensu. Afirka muna da arziki, amma shugabanni ne masu niyyar aiki su ne muke nema. Allah ya sa mu dace.